Kan dai ƙalubalen matsalar sace-sacen ƙananan yaran a jihar Kano, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi kira ga Gwamna Abdullahi Umar Ganduje kan ya kafa wani kwamiti da zai binciko halin da yaran nan 47 da aka sace su a Kano ke ciki, bayan da shugaban masu rinjaye a zauren majalisar Labaran Abdul Madari ya gabatar da ƙudurin buƙatar hakan a zaman majalisar na yau.
Wanda zai taimaka wajen da za a je a gano ma ainihin yaran da aka sata daga wannan jiha tamu, saboda akwai wata ƙungiya ta Kano Concern tana magana cewa yaran nan kusan guda 47 ake tunanin an sata a wannan jiha. To daga cikin yanzu an samu guda tara, kaga ana neman kusan akalla kusan guda 38 wayanda ba san ina ma suke ba. To muna muke kira ga wannan gwamnati ta mai albarka ta Kano da ta kafa wani kwarar kwamiti wanda zai bi sawu kuma tabbatar cewa an yi rescue din wayannan yara, yanda kuma zai tabbatar da cewa an hukunta waɗanda aka samu da laifi akan wannan abu. Na farko, kamar yanzu inda muka yi, akwai ɗan majalisar Doguwa wanda shi ma cikin contribution ɗinsa kuna je ba da shawarar cewa ya kamata a duba dokar da take nan gidan wacce ta ba da dama ake yin gidajen marayu, da kuma yanda dokokin an saci ma mutum dama wanda mun gyara ta a nan gidan muna amfani da ita. Wani abu ne wanda dole sai mutane da al'umma da masu kuɗinmu da dukkan malamanmu mun fito mun shiga wannan abun, wanda shine zai taimaka. Ba abu ne kawai na bawa kuma 'yan sanda ce su kaɗai za su iya bin diddigin wannan abu ba. Sannan kuma da su ma kansu iyaye, dole su ma iyaye yanzu kowa ya dage ya koma yana sa 'ya'yansa ido.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kuma zartar da yin gyaran dokar hukunta masu satar mutane a mako mai zuwa. Yadda aka gudanar da muhawara a zaman Majalisar Dokokin ta Jihar Kano a yau kenan kan batun wannan ƙalubale na satar ƙananan yara daga jihar Kano zuwa kudancin ƙasar nan. Mai rahoto Yusuf Idris Gama daga Majalisar Dokokin Jihar Kano.